Za ka kai wa mace 20,000 rena, amma ka ba babarka 5,000, wallahi ta sama albarka. Ka sai kaji biyar ka kai, ta ce sun yi kaɗan, ƙawarta an kawo mata 10. Ka sai kaza ɗaya ka kai babarka, ta kwana tana samun albarka. Wani yake gaya mun, ya ce sun je aikin haji da iyayensu da matansu, suka sha wahala aikin hajjin nan sosai. Ƙarshe dai suka taho Jidda, suka je suka kama hotel. Dare yayi, suka tafi nemo abinci, suka aje iyayensu a ɗaki, suka ta aje matansu a ɗaki, suka tafi suka dinga nema. Lokacin duk ba a dawo ba, an bubuɗe wajen abinci. Da kyar suka yi tafiyan kilomitoci da yawa, suka ɗan samu musu ɗan ruwa da ɗan lemo da ɗan kaza da ɗan kaza. Sai ɗan suna tafiya sai ya ce, "Bari ka ga bambancin uwa da mata." Da suka yi suka kwankwasa wa matan, suka miƙa musu wannan ɗan abin da kuka samo kenan. Iya, to wannan ya zai ishe mu? Suka ɗan yi surutu, suka karɓa, suka shiga ɗaki. Suna zuwa suka kwankwasa wa iyayen, suka ce, "Yaran nan ba ku yi bacci ba a wannan daren, kuka fita kuka yi ta wahala haka?" Yace, "To kaga bambancin uwa da mata." Su iyayen suna, "Kun wahala a wannan dare, ku fita haka ku sha wahala, sannan Allah ya muku albarka." Suka karɓa suna ta godiya. Waɗannan kuma sun karɓa suna cewa, suna tsaki. To kai ka yadda.